Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuke cewa ala kulli halin a kullum ba ku taba ganin Alasan Ogan Boye a wannan gidan TV namu mai albarka ba, Al'ummar Mu TV. To yau ga Alasan wato ya duro cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar Mu TV. Alasan, barkan ka da zuwa.
Barkan mu dai.
To Alasan, kafin in ce komai, akwai masoyinka wato wanda ya saba baka kyauta, ya ce a kirawo Alasan har gidan wannan TV a bashi wannan babban saƙo nasa, wato Muhammad ɗan Nijar mazaunin Benin, wanda ya ce a bawa Alasan naira ɗaiɗaiɗai naira 15,000, wanda ya ce amma wa duk da haka fa da ya bada wannan 15,000 sai ce a gaya Alasan wa wallahi gari ne ba ciniki, ko ku ya haƙuri. To Alasan, me zai ce wa wannan masoyi nasa da ya ɗauko wannan kuɗi ya bashi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai ka ɗaga murya, suna jin ka.
Iyayen gidanmu kudu da arewa da gurma da fa kowa dai ya sani ni ba ɓoye bane, suna na Alasan Garkuwar Baba 'yan sanda. To ina kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. To wannan sako dama an saba. To ba abin da zan ce ne dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara buɗi. Iya hakan ma muna godiya da wanda ya bamu da wanda bai bamu ba, duk muna musu godiya, muna musu fatan alkhairi kowa da kowa. Na gode sosai, ina ji daɗin wannan sako, ina godiya sosai.
To masu kallon mu, kun ji wato saƙon da Alasan ya karɓa na Muhammad, wanda ya ce yake godiya. Duk dai da yanzu Alasan, abin da yake tunkara ka, an ga kamar wani babban yaƙi ne a gaban ka, wanda za mu ce babban yaƙi ne a gaban ka. Za a buga final da kai idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, da kai da Sha'aban, wato Sha'aban na Isa Kasa, wato na ɓangaren kudu. Wannan final wadda da yawa mun ga Sha'aban ya cika baki cewar in Allah ya yarda ɗauka ɗaya zai wa Alasan ya ci wannan final. Amma na ga kamar Alasan tun yanzu kamar jikinka a mace yake da wannan final ɗin. Ko mai Alasan zai gaya wa masoyansa?
To ni fa dama ka riga ka sani, gona ta ce, na riga na saba noma. In ka ga an yi mistake ɗin noma, to kawai daga Allah ne. Ni dama wannan na riga na saba wucewa da shi.
Ban gane gonarka ce ka riga ka saba yin noma ba.
Dama wannan.
To nufin ka zaka ce kamar dama ka saba shiga kai shuka ko kai mai?
Ai har girbi, ba iya shuka ba, na shiga na yi girbi, na yi sassabe, na yi shuka.
To ai masu kallo ba za su gane me kake nufi ba misali.
To na saba bigewa, na bige, na bige, na bige.
To yanzu misali, kuna nawa da nawa da kai da Sha'aban?
Muna 3-1 da shi.
3-1?
Eh.
Yayi maka ɗaya?
Na mai uku.
Ka yi masa uku?
Eh.
To shi yanzu yana sa ran cewa a wannan final din zai ma ɗaukar da kai kanka za ka yi mamaki.
Zan yi mamaki. Yan wana dama haka take, ai do or die ne. Ko ya mun ko in mai.
Haka ne.
Kowa ya sai lafiya ya san za ta yi azuba. Da ni ba abin da zan ce idan in ce Allah ya ba mai rabo sa a tsakanin ni da shi. Kuma Allah ya daura ni akan shi. Allah ya bani sa akan shi. Alfarma annabi, ni a gani na wannan dabban ko turmi na biyu ba za a je ba. In dai Allah ya yarda, in dai har ya tsaya, ya tsaye da kafan shi, za mu yi dambe. Ya tsaye da kafan shi. To ko turmi biyu ba za a je.
Ko turmi ba za a yi ba.
Kai musu ba ai dai ka gaya ma ni ka sani kawai a buga.
To ai Alasan da ana Alasan Ogan Ɓoye, amma kuma sun ce ka fito Alasan yanzu a fili kake, suna ganin ka a fili.
Kai, ba wani fili, ina gaya ma.
Eh? Sun ce yanzu a fili suke ganin ka.
Ba su san waye Ogan Ɓoye ba ne. Za su gani. Allah ya kai mu ranar final ɗin Lahadi ce kamar yau ce in Allah ya yarda.
Alasan, duba da cewa na je jamawa suna cewa wai Alasan kabuwaye Gurmaɗa, kabuwaye Gurmaɗa, amma kuma ana ganin cewa su Gurmaɗa suna ganin cewa wai waye ma Alasan tukun?
To
Yaushe ma Alasan har za a ce Alasan ya buwaye Gurmaɗa, wanda aka ce lokacin da kuka shirya kuka shiga jihar Kebbi da kuke cewa kun je wasa, wanda aka ce kun yi asiri shine ya hana wannan wasa a Gurmaɗa. To amma me zaka ce da wannan magana da ake faɗa?
To ai wannan wasa kawai wannan rotsauce masu ba, saboda ka san menene, tun kafin mu je birnin Kebbi muna daidai muka sanar da zuwan mu ga mu nan. In ma a tsiri ne, in ma tsafi ne, a kwana 5 ai ya yiwu ai, ko ba haka ba, ko menene dai shi iya shiri dai aka baka kwana 5, ai ka gama shirin ka. Muka ce ga mu nan zuwa. To ai kuma kun san da zuwan mu, kuma muka je muka wuce muka tafi birnin Kebbi. Kafin ma mu shiga ai da muka kwana tukun, washe gari muka shiga wasa. Ko kai kawai ina gaya ma Ana birnin Keffi ne wai jami'ar Dambe ko?
Nan ne ma jami'ar Dambe ma, ba wai ana ba.
Ha, ana dai. Ai ba Su zo Kano.
To kamar ya ana? A'a, to Kano sono suna zuwa suna cin kuɗi yaƙi su tafi a Kano.
Ha ba.
An ga cewa a kanan misali wacce za a ce kanan da kuke takama da ita, an ga kullum ma sai da gurama da suka zo suka ƙwace wannan gida suka zama kamar gidansu. Dan an ce har yanzu gasar da gurama da suka ci a wannan gida na jihar Kano, Jamus an ce ba su ci shi ba.
A ba ka duba ma.
Kana da jaki nan?
Wane ne garkocin da ne ba kawai. A ba kuma da wannan an yi zamanin wannan ya wuce ai.
Kamar yaya wuce?
Yan wana ta ana 2020, 2023, to yanzu muna 24 ne fa. In kiɗa ya canja, rawa ma canja yake. Lissafin ya riga ya canja. Yau baka gani yanzu gurin maɗan zaman Kano ya gagare su ba?
Kamar ya zaman Kano?
To ku gaya mun waye waye a gurin maɗan yanzu yake iya zama a Kano? Kaga garkocin dan baya nan, Mai Takwasaran baya nan, Bahagon Mai Takwasaran baya nan. Sai waye manya manyan da yan damban sai su waye?
To Alasan, baka ganin cewa ba a ba su goron gayyata bane ba shi sa ba su zo ba?
Goron gayyata mu jami'a ai kullum hanyar mu a buɗe take. Kaga Kano ban mu ciya ka tafi, ban mu ciya ka zo, in kai niyya ka zo. Mu Kano wajen ai neman kuɗi ce, sai an ce ma ka zo, ka san ka zo fa dole ka samu.
Alasan, mun yi hira da kai a kwanaki a garin Abuja. Wannan hira da muka yi da kai, da yawa akwai wanda suka yi comment wanda suka ce a tuna wa Alasan wai ko Alasan ya manta. An tambaye ka ya kuke kai da Bagon Zayyano, wai ka ce ka bige Bagon Zayyano, amma wai sun ce su ba su taba ganin ka bige Bagon Zayyano ba. Amma Alasan, wai ya wannan batun yake? Wai ko mantuwa kai ko daga bacci ka tashi kake faɗa wannan magana? To shine suke so su ji.
Daga bacci ba zancen bacci, ina hayyaci na yi bacci. Ai ni da Bagon Zayyano shi ya fara bige ni.
Shi ne ya fara bige ka, ya ma kisa ɗaya?
Kisa biyu mun a Kano.
A Kano.
Na mai kisa biyu a Kano. Lokacin duk ba mu kai irin wannan.
Ok, kuna dai ba ku taso ba gabaki ɗaya ke da shi.
Lokacin waye shi an san shi dai, amma ni Lokacin ba kowa ya san ni ba ko ba.
ba a san ka ba, gaskiya ne.
Shi an san shi ne. Ka gane lokacin tafin kafin mara Ramadan ya ci wannan mota. Shi an san shi, yasa za mutane su ce ba su gani ba. Saboda ni kaga yanzu aka fara sani.
Yanzu ne ka taso.
Shi kuma dama an san shi. Ko ba ga ba, shi yasa za su dinga cewa ba su gani ba. Amma su jira in da wanda suke so su ganin ne alfarma annabi za.
To yanzu misali sai a ce nawa da nawa kuke nan kuke da shi?
Bagon Zayyanu? Muna 3-2 da shi.
3-2?
Eh, a 4-2.
Ok, 4-2 ne?
4-2 muke.
Yayi ma huɗu, ka masa biyu. To nan biyun yanzu ka haƙura da ita a Alasan. Wanda mun ga tunda an ce tunda ya ma wannan kisa a nan jihar Kano, tunda ka rakici kayanka ka haure Katsina, aka ce ba a san ma lokacin da ka gudu Katsina ba, sai da kaga Bagon Zayyano ya tafi sannan ka dawo.
Na ga ya tafi yana.
Sai da kaga ya bar jihar Kano sannan ka dawo.
Ni da naje Katsina abu na je yin Katsina kuma da yanzu gashi zaman kana ya gagare su, su zo kanan mana.
Baka ganin mun gayyata su ne ba a yi ba da ba su zo ba?
To ni na gayyace su, ni dukansu na kalubalance.
Kowa ka ba su goron gayyata?
Kowa na ba shi goron gayyata, na wakilci waye zai gayyace su ba dan liti ba. To na ari bakin shi, ni na gayyaci kowa da kowa.
Akwai fa Bagon Mai Takwasara.
Ni su zo ko za su mun tufin koma ciki su zo.
Eh, har Bagon Mai Takwasara?
Dukansu daga sama, daga ƙasa har sama. Ba muna bugawa ba, za ka ƙara ma ka gani?
A Alasan, wannan hannun fa da kuke ɗagawa. Akwai wanda ya ce fa yanzu sai dai in da kuke haka daga ƙasa ku tafi. Yanzu an ce in kun je kar ku dinga ƙarasa, an kuka ƙarasa akwai matsala. Tunda kaga an ce wai Ramadan yayi haka, yayi haka, yayi haka, amma da ya je sama da aka doko shi ya dawo baya ƙarasawa can sama yanzu. Saboda aka ce tunda ya tafi gurin Dogo Mai Takwasara, da Dogo ya doko shi ya dawo. Kai kuma da yake an ce Bagon Zayyano gajere ne, kai kuma da ka ɗauko daga sama ka bige Dogo, ka to ka to, da ka zo daidai tsakiya kai ma sai aka ce kar ka ƙarasa, akwai Bagon Zayyano a nan gurin. Kana ƙarasa Bagon Zayyano shi ma aka ce ya burtsuro da kai ka faɗi.
Eh mana, ce ni fa dama
To kaga yanzu to kaga yanzu kai sai ka dinga kiyayewa. In ka tashi yin hakan nan, idan ka taho daga sama haka ka tsaya, kar ka ƙarasa ƙasa, wai akwai gajere a gurin. Bagon Zayyano yana nan. Shi kuma Ramadan aka ce idan ya fara a haka a haka, kai ya ƙarasa can sama, akwai Dogo Mai Takwasara.
Ka kwantar da hankalinka. Wannan saman ai ta riga ta tabbata an tafi, kuma ƙasar nan ta riga ta bugo tun da
Akwai magajeru, an ce gajeren kusan yaƙi.
Ya bige. Na bige kuma in kai sai dai ce ya fi ni bigewa ko to kuma za mu rama. Kuma shi ma Ramadan da kake tunani Dogon Mai Takwasara ya bige shi, akwai lokaci shi ma zai rama.
Kana sa rai?
Zai, ni ma ina sa rai. Ko kisan da nawa Mai Takwasara, na san akwai lokacin da Allah yi dole zai rama.
Zai iya rama.
Ko a kaina bana kawowa saboda na san menene Damba ce, kowa sai lariya za ta yi zuba, shi ma dole wata ran ya rama, ko ba ka ba?
Damba ne.
Ai ban ni ma ban na kawo a raina Ba wai irin
Gaskiya ne. Ka fi ƙarfin sa ba ne?
Yau ba wai na fi na san ba ƙarfin shi na fi ba. Ko ba haka ba, kawai rana ce Allah ya ara mu.
Ya baka.
Kuma dama Allah ke yin komai, Allah ya yi dole yana bige shi.
Gaskiya.
In yana da rabo a kaina zai rama, in kuma ba shi da shi ba zai rama.
To Alasan gurin ma
In ba wanda ina da rabo a kan shi zan rama kisa biyun nan. Zan rama, in kuma ba da shi ba Sai a lahira.
zan ba za ka rama ba. To gurin ma da na ji kana ta kawowa, ban ji kana kawo Kudawa ba.
To amma Allah ka bari kawai.
Ka bari a bari.
To Kudawa waye ne, waye waye nan man da za a yi saka wasu a cikin kuda.
Kaga fa akwai su Yar Mage, Akwai su Sha'aban ɗin nan da kake gani dai, Sha'aban ga nan za ku buga final da shi.
Yan Mage.
Sannan ga kuma dai kai Kudawa fa suna fa da mayaƙa a ɓoye fa.
Mayaƙa, to kuma su fito fili mana.
Kai ma fa sunan ka Ogan A yanzu a fili kake?
Ni Ogan Boye, ga shi na fito fili. Yanzu a fili nake.
An ce
Da na fito filin baka ga shiga filin nake ko kuma in koma ɓoye.
An ce kawai mutum ɗaya ne yake ɓace ma kawai.
Wane?
Ba ka Zayyan ne in ka zo fili ba ka ganin sa.
Ba na ganin
Kai ka zama Ogan Boye, shi ne ya zama Ogan Boyen a wannan
Ogan Boye a wannan lokaci. Akwai ranar da zai fito fili zan ɓoye.
Akwai za ka koma ɓoye?
Garanti ai da ma sunan ne. Kuma ba a canza to sunan shi. Garanti in dai ana yi, in dai ai za a juri zuwa rafi, wata ran tulu zai fashi.
To Alhassan, me fatan ka da masoya na ƙasa ga baki ɗaya, wala Jamus wala Gurmaɗa, wala su kuma Kudawa?
To ba abin da zan ce sai dai in ce ma iyayen gidanmu, ni ta kaina zan fara. Zan ja ka gajen aiki. Iyayen gidanmu, wannan wasan na san dai duk wani ɗan Jamus yana kishin Jamus. To ba abin da zan ce muku in ba ce ku taya ni da addu'a Allah ya ɗaura ni akan shi. Wasa ne, wai ba faɗa ba ne, wasa ne. Ni Sha'aban abokina ne, kuma haka bai hana mu damba da shi ba. Muna abu normal, za mu yi yawo waje da shi, amma muna shiga gidan dambe in yayi can nan nan to gaba ci.
Kowa abincin gidansu zai ci.
Yawwa, kowa tuwon gidansu zai ci. To ya saboda haka ni ba abin da zan ce illa ku taya ni da addu'a kuma fatan alkhairi, Allah ya ɗaura ni akan shi, Allah ya bani sa'a akan shi da rabo mai amfani.
Wannan wasa da aka shirya na cin naira miliyan 2 za a yi final tsakanin Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda da shi da wato Sha'aban na Isa Kasa na ɓangaren kudu. Kar ku bari a baku labari, saboda haka ku biyo mu a gidan damben jihar Kano wanda za a yi wannan wasa idan Allah kai mu ranar Lahadi.
Akwai maganin sanyi.
Magana ta biyu, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir mai kyau, sannan kuma muna sai da Da huluna da rigunan Alasan Ogan Boye.
Akwai huluna. Na kowa, duk wani ɗan dambe dai wanda kuka sani a Najeriya yana buga dai dambe.
Akwai rigarsa.
Daga babba har yaro da akwai rigunan shi. Duk mai so ya tattaɓa musu bawo Kano.
Gaskiya ne.
Kan ku manta dama wannan damben shika ce, an saba sheke shi kuma sheke shin zai da alfarma Annabi Muhammad.
To, kada ku manta masu kallon mu da sauraron mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Kamar yadda muke gaya muku, maganin sanyin mu ya shahara a ƙasashe daban-daban da kuma ƙasa Najeriya. Akwai maganin mu za ku iya neman sa a Saudiya a hannun Alhaji Usman Saudiya, za ku iya neman maganin sanyin mu a Libya a gurin Abdul Babban Yaro, za ku iya neman sa a ƙasa Najeriya a jihar Lagos, sai Maiduguri, sai jihar Sokoto, sai Nasarawa, sai garin Abuja, sai nan kuma jihar Kano. Wanda duk wannan garin da kuka ji na ambata, idan ka ji ka kira na a lambar waya kace kana so zaka sai.
Akwai a Katsina.
Akwai a jihar Katsina ma.
Muna da
Eh, Katsina in Allah da ku kira mu za mu tura muku da lamba wanda za ku sayi wannan magani namu a wato na sanyi a
Kan a baka labari da a baka gwara gaba da gani da ido ya fi ji.
To